Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Ubangiji ya ce wa qadimna mun taho ila ma amilu min amalin, wato mun tasamma duk abin da suka aikata muka rusa shi, duk abin da suka aikata mun rusa shi ya zama babu. Innal ladzina kafaru a'maluhum kasarabin biqiyatin yahsibu az-zam'anu ma'an hatta idza ja'a lam yajid shay'an. Duk abin da suka aikata mun rusa shi. Abin da suka aikata din kamar misalin rushe annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa asadiru lawwalina katabaha fa hiya tumli alayhi bukratan wa asila. Duk abin da suka faɗa mun ƙaryata mun rusa ya zama babu shi. Duk abin da suka faɗa mun ba su amsa. Har muka iso nan kowanne an ba su amsa cewa abin da suka faɗi dai duka an bi su da amsa an ba su ɗaya ɗaya har aka iso ma li hadha ar-rasul yakulu da'ama yamshi fil aswaq laula unzila malakun fayakuna ma'ahu nazira. Sai muka ce wa ma arsalna qablaka min al-mursalina illa innahum la yakuluna da'ama yamshi fil aswaq. Ai duk annabawan da muka aiko su ma suna cin abinci suna zuwa kasuwa, inda don wannan ne kam annabcin ka bai rusu ba. Sun ce da kai Allah ne ya aiko ka, me yasa bai haɗa ka da mala'ika ya bi yana gaya mutane Allah ne ya aiko ka ba? To duk ma shi ma dai mun rusa shi. Me yasa baka zo da taskan abinci ko gona mara karewa ba? Duk wannan mun rusa, mun ce da tabarakallazi in sha'a ja'ala khairan min zalika jannatin tajri min tahtiha wa ja'ala qusura. Kuma har yanzu duk abin da suka aikata wanda ya kamata in mutum ya aikata ya je ya samu lada a lahira, kamar ciyar da baƙin alhazai, shayar da su ruwa, taimakon gajiyayyu, ciyar da sada zumunta, duk abubuwan da ake sun yi, amma babu, ya tafi a banza don ba sharaɗinsa. Wato haɓa, Ubangiji yakan faɗi abu ƙanƙani ce misƙala zarra, kamar gwargwadon ƙwayar komayya a ƙanƙanta. To wani lokaci kamar wannan wuri ya ce misƙal haɓa kenan. Haɓa wani abu ne wanda baya kamuwa, ba za ka gan shi ma da idonka ba sai in hayaƙi yana fita ta wata ƙofa taga, kana ganin wasu abu suna yawo a cikin hayaƙin haka. To su wannan su ne haba, ko guda ɗayan su haɓa ya zama ba da babu shi, ya zama babu shi, kaman shi wannan abin da ake gani ɗin nan wanda ba komai ba ɗin nan.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Dama mun gaya muku yadda wuta za ta yi da su tun daga filin kiyama, taghayyuz sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayiqan muqarranin da'aw hunalika subura la tad'u lima suburan wahidan wad'u suburan kathira. Har muka ce qul azalika khairun am jannatul khuldi. Wai mutum ya sa wannan abu mugun abun nan ya samu mutum a sa shi a wuta shi yafi, ko ya samu aljannar dawama shi yafi? Aljannar dawama shi ne yafi. Allah ya ba mu aljannar dawama. Shine ga yadda aljanna take. Ashabul jannati yawma idhin, a ranar tashin kiyama, ranar da ake waɗancan mutane azaba, su kan yawma idhin a wannan rana khairun mustaqarran wa ahsanu maqila, wato sun samu wurin zama mai kyau, fiyayyen wurin zama mai kyau, wa ahsanu maqilan, da wurin Da wurin ini mai daɗi. Dama in an je hisabin za a ƙare ne zuwa tsakiyar rana, tsakiyar rana shekara 50,000 ɗin nan zuwa kan bi kadri nisfin nahari. To a wannan shekara 50,000 ɗin nan an gama, amma a tsakiyar rana za a gama. Shikenan yan aljanna sai su tare aljanna su ini, yan wuta kuma su tare wuta su ini, tunda ba sauran dare a gaba. To an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, rana ɗaya shekara 50,000, shekara 50,000 ya rasu, wannan rana tana da tsawo ya rasulullahi. Ya ce a'a, a wurin muminai tsawonta ba zai fi mutum ya sallaci sallah farilla ba, salatan maktuba, salatin maktubati. Kuma waɗansu na bacci ma za a yi a ƙarƙashin inuwar al'arshi. Yau mai izin khairun mustaqarran, wato sun fi wuri mai daɗi, wurin zama mai daɗi. Can gaba ƙarshen sura za a faɗi ibadur rahmani, domin za a maganar ar-rahmanu a nan kusa, to za a ce yaya ibadur rahmani suke. Can za ka ji an ce ula'ika yuzuna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. To shine zai zo nan gaba, amma yan wuta babu kyau.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila. Ranan da za a sa kafirai cikin azabar wuta ɗin nan yadda ka ji, ran da za a kai ‘yan aljanna su samu wurin wuni mai daɗi, masauki mai kyau. Wa za ra'aita samma ra'aita na'iman mulkan kabira. Da za ka ga abin da Allah ya shirya mutane muminai a cikin aljanna tab, da ka ga ni'imomin da ba za ka ga irin su gidan attajirai ba, da ka ga mulkin da ba za ka ga irin mulkin a gidan sarakuna ba. Ashabul jannati yawma khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Wace rana za a yi wannan abu ne? Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, ranan za a keta sama. Idza as-sama'u shaqqat wa adna rabbiha huqqat wa idza al-ardu muddat wa alqat ma fiha takhallat wa adna rabbiha huqqat. Ran za a keta sama, rannan ne za a keta sama bil ghamami, wato da wani haske mai kama da hadiri, saboda waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. An riga an nade kasai, an nade sammai. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, za a nade sammai, was samawat madwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. To shikenan sai waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, Ubangiji sai ya zo tare da mala'iku safu safu. Wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin samaniya yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. To za a kawo al'arshi a ajiye, za a yi ta kawo sikerai, za a yi aiki kenan. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, randa za a keta sammai tare da gizagizai masu haske. Wa nuzzila al mala'ikatu tanzila, a saukar da mala'iku saukarwa. Wa ja'a rabbuka wa malaku saffan saffan. Wa ji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insanu anna lahu dhikri yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahadun wa la yusiqu wathaqahu ahad. Wannan ranan ne za a yi waɗannan abubuwa. Yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila, a saukar da mala'iku saukarwa a filin kiyama din.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
الملك يومئذ الحق للرهبان وكان يوما على الكافرين أسيرا. الملك يومئذ rannan fa dukkan mulki gabaki ɗaya ya zama lirrahmani ga Allah shi kaɗai. To da yake wannan wurin tun daga qulullah wa Rahman muka shigo karkaran ar-rahmanu daga nan har zuwa suratu saba'i, to shi yasa aka yi amfani da sunan sifa ar-rahman, ba kaman idza sama'u fatarat ba liman ko suratul mu'min ba liman mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar. A wancan wuri yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wa al-amru yawma idhin lillah. To amma nan da yake ar-rahman ake yawan amfani da shi tun daga qulullah wa Rahman aka shigo kafi, aka yi maganganun waliyai da walittaka, aka shigo duk da ar-rahman da ake maganin sa a cikin suratu maryama da anbiya har aka iso nan. To saboda haka aka yi amfani da ar-rahman. Liman al-mulku yawma idhin, rannan fa al-mulku yawma idhin, mulki duka gaba kida wannan rana al-haqqu na gaskiya yawma idhin lirrahmani, Wato na Allah ne shi kadai. Wa kana yawman, kuma wata rana ce fa, alal kafirina asiran, wata rana ce fa mai tsananin zafi, mai tsananin wahala, amma alal kafirina gairu yasirin, rana ce mai wahala amma akan kafirai. A nan tun da aka somo wannan surar da yake tabaraka, da tabaraka ta soma, kuma mun riga mun san tabaraka yawanci yana haɗe da arrahman ɗin ne. Tabaraka ɗin, in ka ji an ce tabaraka allazi bi yadihi almulku wa huwa, wane ne? Ala kulli shay'in qadirun, allazi khalaqal mauta wal hayata, sai an gama a tamba wane ne ne? Qul huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna fasata'lamuna wa fi zalimin. Huwa ɗin nan in dai tabaraka to arrahmanu ne. Saboda haka ne wato ainihin an yi amfani da sunan sifa ne daga nan yanzu har surar ta kare. Zaka yance ma wa ibadur rahmani allazina yamshuna ala ardi haunan wa idza khadabahum jahiluna qalu salama. Ba kaman tajallin zati wanda yake zuwa a cikin suratul insani ba. Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi ba liwajhi rahmani ba la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna har zuwa wazkuru isma rabbika bukratan wa asila wa min al-layli fasjud lahu laylan tawila, har zuwa ƙarshen sura da yake tajallin zati ne ana magana. Ainihin Ubangiji tabaraka wa ta'ala sunansa Allahu. Wannan suna shine sunan martaba, sunansa kenan na martaba wanda ya haɗa komi da koma, dukkan sunayensa da sifofinsa a cikin wannan suna suke. To Ar-Rahmanu kuwa suna ne, sunan sifa. Saboda haka ana amfani da shi a duk wurin da kusa da halitta masu jikkuna. Domin can a cikin tabara ɗin idan ka ce amintum man fis sama'i, wane ne kenan? Ar-Rahman. Amintum man fis sama'i, wane ne kenan? Ar-Rahman. Amma har abada ba za ka samu Allahu ya yi tajalli akan al'arshi ba, ba zai iya ba. Al'arshin ba zai iya ba. Lafzul jalala. Idan an ce Allahu, to sai dai Muhammadu zai biyo wannan suna, wani abu ba zai iya biyo wannan suna ba sai Muhammadu. Ba abin da zai iya biyowa wannan suna na Allahu sai dai Muhammadu. Saboda haka shine wurin tajallin zati. Amma Ar-Rahmanu sai dai tajallin sifa. Ar-Rahmanu alal arshi istawa sifa ne, sifa ce wurin al'arshi wurin tajallinta. Amma na abubuwan suna da wuyan fahimta, domin Allahu sunan zati ne, Ar-Rahmanu sunan sifa ne. Shi Allah sunan martaba ne, Ar-Rahmanu sunan sifa ne. Idan an ce Allah yana zaune akan al'arshi, kamar yadda mujassimin suke faɗa, wato mujassimin waɗansu ahlul bid'a ne wanda suka ce Allah yana da jiki, yana da hannaye amma ba irin hannayen mutane ba, yana da ƙafa ba irin na mutane, su ne ake kiransu mujassimin, ahlul bid'a ne. Su ne suke ce Allah yana zaune akan al'arshi. To amma Ahlus sunna su in Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi istawa, sai su karanta Ar-Rahmanu su wuce abin su yadda Allah ya faɗa su faɗa su wuce. Har Imam Malik ce tambayan yadda Ar-Rahmanu alal arshi istawa bid'a ne, kuma shiga cikin wannan magana ghuluwun wa bid'atun. Ar-Rahman alal arshi istawa a cikin sura Al-Haqqatu, wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin samaniya. Ranan tashin kiyama har yanzu nan ma mala'iku ne suke ɗauke da al'arshi. Kuma dole ne a yadda, mu musulmi dole mu yadda dukkan halitta, kowace halitta Annabi Muhammad ya fi ta daraja. Dole mu yadda mu musulmi, in ba yadda ba musuluncin bai ba. In dai abu halitta ne ba Allah ba ne, to ko menene annabi ya fi abin. Sai dai mu'tazilawa su suka ce Jibril ya fi annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an kore maganar. In ji mai Ida'atud Dujunna yana cewa wa ma nahar kashafu fi takwiri khilafu ijma'i zawi tanwiri. Abinda mai Zamakhshari ya faɗi a cikin suratul Takwiri wajen muda'in samma amini wa sabiqul bil cewa Jibril ya fi annabi, to maganan banza ne, malamai ba su yadda wannan magana ba. Ai ranan da za a yi Isra'i da Mi'raji akwai wani wurin da Jibril ya zauna, annabi ya tashi mutane ce ani iyaka na kenan, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
Annabi ya tsaya wurin ne ko ya wuce? Har ina? Har wurin Allah. To in dai al'arshin nan halitta ne, in lauhul mahfuz halitta ne, dukkan su Annabi Muhammadu ya fi su. To amma mujassimun masu sawa Allah jiki, idan ka ce wa min ulumika ilmul lauhi wal qalami, sai ka zama kafiri. Ba fa ilmul wa min ulumika ilmul lahi nace ba, ilmul lauhi nace. Wa min ulumika ilmul lauhi wal qalami, daga cikin iliminka ne ya Rasulullahi aka samu ilimin da yake rubuce a lauhu da kalamu. Ba ilmul lahi nace wa min ulumika ilmul lauhi. Shi da lauhu da Muhammadu wane ne babba? Dole. Da al'arshi da Muhammadu wane ne babba? Dole, inda halitta ne. To saboda haka al'arshin nan fa ba guda ɗaya ba ne, akwai urushul haqa'iq, ko waɗanne da irin al'arshin da ake magana da su a kansa. Daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sama da shi ba ko wace halitta, ba wani abu tsakaninsa da Allah, ba komai tsakaninsa da Allah, sai dai hijabi. Shi Allah yana cikin hijabinsa na kunhul haqqi. Annabi din ma sai ya yi tajalli a ahadiyyarsa annabi yake samun sa. Kuma a nan a tajallin ahadiyya din, ahadu din, to sai an nemo farkon sunan halitta minjaye, Muhammadu kenan ko, a ɗauko minjaye a soka tsakanin haƙaramin ahadu ɗin nan da dal na ahadu, sai ya zama Ahmadu. To daga nan za a fara samun sunan halitta, banda annabi ba wanda ya san wurin. Sannan akwai wajen wahidiyya, wato muhammadiyya kenan, inda za a samu Annabi Ibrahim. Misali Annabi Ibrahim da Allah yake cewa thumma auhayna ilayka an millata Ibrahim hanifan. To ba dama a bugawa Allah misali, amma kuma ya zama dole. Wallahi al-masallu alayhi. Shi yanzu kowane state akwai masaukin shugaban ƙasa ko babu? Kowane local government akwai masaukin gwamna ko babu? To da shugaban ƙasa ya zo state aka saukar da shi gidan gwamna, wane masauki? Saboda haka ake ta annabi ya bi millata Ibrahim, don shi ne mai masauki, domin shi ne mai masauki. Shi annabi ya fito wajen Allah inda ba kowa sai Allah din. To idan ya zo zai zo wajen halitta, abin da zai fara samu Annabi Ibrahim. To shi yasa ake cewa summa auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa, domin shi ne mai masauki. A wurin sa ake fara samun halitta. Kuma sai an wuce dukkan ulul azmi minar rusulin nan, an zo inda mala'iku suke sadda a tadda al'arshi. Sai an wuce duk inda ulul azmi suke minar rusulin nan, an dawo sannan a ƙasa nan inda mala'iku suke wani arabul jabaruti, nan ake samun al'arshi. Saboda haka idan an ce al'arshin nan Allah yana zaune a kansa, sai ka tuna shi ni ba zan iya zama akan abin da na fi shi nauyi ko ƙarfi ba. Akwai wanda zai iya zama akan abin da abu ne ka fi shi nauyi, ka fi shi ƙarfi, ka iya zama ka zauna a kansa? Al'arshi dole kenan sai ya fi Allah ƙarfi, sai ya fi Allah faɗi, sannan a ce Allah yana kansa. Ko mala'ikun da suke ɗauke da shi su ko sai an ga wani irin ƙarfi ne da su, domin mala'iku suke ɗauke da al'arshin. Saboda haka a tuba wa Allah, a bar wa Allah iliminsa. Wayannan mutane mujassimin, ina jin tafsirin wani yana cewa ya kawo dukkan ayoyin nan da muke hujja da su, wa huwa ma'akum aina ma kuntum ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala, duk ya kawo su waɗannan ayoyi. Yace amma duk waɗannan ayoyi fa bi ilmihi ne, ba da gangan jikinsa ba. Wai gangan jiki da Allah, musulmi yana ce Allah yana da gangan jiki. To duk waɗannan fa Allah ya tare da su ne bi ilmihi, da ilminsa, ba da gangan jikinsa ba. Allah yana da gangan jiki? Mujassimun. Amma shi yana zaune akan al'arshi fa bi ilmihi, da gangan, ba da gangan jikinsa ba ne fa, da iliminsa. Shi yana zaune akan gangan jiki. Subhanallah, subhanallah. Mujassimun, ana kiransu mujassimun, masu mai da Allah mai jiki. Subhanallah. Shi Allah a shi kawai zuwa yi gagara misali. Manzo Allah ya zo ya tadda kaki a kibla yana gogewa yana fada, yaya za ku tofa kaki kuna sallah? Ba kusan duk wanda yake sallah yana fuskantar Allah ne, wa yake zuwa tofa masa kaki a fuskarsa? Shi mai sallah yana hawan al'arshi ne ya sallah, balle tofa Allah wani abu. Annabi ya ce ko guga kasa a rijiya kamun ta tadda ruwa sai ta tadda Allah. Kuma Allah ya ce wasjud wattaribi, kai sujjada ka zo kusa da ni. Ai da a saman yake al'arshi ce ka hawo ko da hawa ɗaya ko biyu ko uku dai, amma ce kai sujjada. Annabi ya ce aqrabu ma yakunu min rabbi fi halati sujudi, lokacin da bawa ya fi kowane lokaci kusa da Allah lokacin da ya sujjada. Kuma abin mamaki, Mutum ya imani da wasu ayoyi ya kafirce waɗansu. Idan ka ce Allah da kansa ne ce Ar-Rahmanu alal arshi stawe, sai mu ce to Allah ya yi amfani da sunansa na sifa, bari mu maka amfani mu kuma da sunansa na zati. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'un wala khamsatin illa huwa sadisun wala adna min zalika wala akthar lahum aina ma kanu thumma yunabba'u yawm al-qiyamah inna Allah. Wancan Ar-Rahman sunan zati ne, amma inna Allah sunan sifa ne. Saboda ma haka suran Ar-Rahman gaba ɗayanta babu Allahu a ciki, duk surar babu alulallan haƙuri a ciki, saboda suran Ar-Rahman ne. In an ce suran Ar-Rahman to Allahu ba zai shigo wurin ba kenan, sura ta sifa ne. Amma in ka wuce inda aka yi foro-foro na bayani na suratul Hadidi, sai ka ga an faɗi komai filla-filla. To in an so sani nan kan ba wata ayar da ba ta da Allahu, duk ayoyinta ba ayar da ba ta da Allahu, ko akwai ma mai Allahu guda huɗu a cikin ayoyinta. Tajallin zati daban, tajallin sifa daban, tajallin sunaye daban, kuma tajallin kudura daban nan inda muke. Kamar yadda Shehu yake cewa alhamdulillah li taqaddasa fi ghaibil hahuti المتجلي بأسمائه وصفاته في حضرة اللاهوت وبأسراره في حضرة الجبروت وبأنواره في حضرة الملكوت وبالأجرام المتشكلة في حضرة الناسوت. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا فادعوه الحمد لله رب العالمين. Saboda haka yara su daina jayayya da malamai, su riƙa shiga maganan Allah suna ɓatawa, wai Allah yana zaune a sama amma kuma zai sauko da asuba. Hadisi ne, amma abun ya wuce ƙarfinka, kamar yadda Ar-Rahman ce ya fi ƙarfinka, hadisin ma ya fi ƙarfinka. Da ka zai sauko da asuba, asubahi can gabar ta nisa daban, asubahin Misra daban, asubahin Borno ma daban da na nan Kaduna, asubahin Lagos daban, asubahin Senegal daban, asubahin America daban. To wace asubahin kenan inda zai sauka cikin kowace asuba? Saboda haka Allah bar masa ikonsa kurum. Kuma yanzu inda muke nan Najeriya muna sama da America ne fa, America ne a ƙasa da mu. To su ko America ina ne saman su? Ƙasa ne zai zama saman su, ƙasan mu ne zai zama saman su kenan. Saboda haka a daina shishigi, kamar yadda waliyai suka ce kar a shiga cikin waɗannan irin maganganu, sun fi ƙarfin shiga cikin su. To Wahabiya da yake su mujassimi ne, su suke magana ciki, su sun mai da Allah yana da jiki, su Wahabiyawa ba. To Ahlus Sunna ba su yarda da wannan ba. Allah dai Allah, laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, laysa kamithlihi shay. In kace Allah yana zaune kan gado al'arshi da hannayensa da sawayensa, in kace shine ya faɗa, sai mu ce gaskiya ne. Ai ma yakun min najwa salasatin illa wa shi ma shi ya faɗa. Kuma duk maganar da Annabi Musa ya da Allah ai a ƙasa aka yi ta, a gindin bishiya, wani lokaci a gindin dutse, ko sauko masa yayi daga al'arshi don shi ne Musa. Shi Allah fa ko ina yana nan, in kace akwai inda ba shi ka gajiyar da shi kenan. Allah ko ina wa ma ku aina ma kuntum yake, ko ina inda duk komai yake. Idan abun mai ƙarfi ne sai ya amfani da sunansa Alqawiyul Aziz, in abun lafe lafe ne mara ƙarfi dan kankani sai amfani da Latiful Khabir. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa Latiful Khabir. Komai kankantan abu Allah yana tare da shi da dudufinsa da khibrarsa, komai ƙarfin abu yana nan tare da shi da uluwarsa da izzarsa subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a sallama wa Allah.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Tuna wannan rana, ranan da mala'iku za su sauko ɗin nan, za a kawo al'arshi, Ubangiji zai yi shari'a ɗin nan da sunan Ar-Rahmanu don yi mana rahama. To nan ne yau mai abdu zalimu ala yadayhi, dama mun ce maku wa man yazlim minkum nuzihu azaban kabira, duk wanda ya zalunci za mu ɗanɗana masa azaba mai girma. To wannan musulmi kenan, amma in kafiri ne fa azibu Allahu azaba akbara, babban azaba za a yi masa, ba azaba mai girma ba, azaba mafi girma za a yi masa. Wa yawma abdu zalimu ala yadayhi, sababin saukan wannan aya akwai Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, kafiri ne, mugun kafiri a cikin manyan kafiran Makka, su Ubay ibn Khalaf, su Umayyah ibn Khalaf, su Abu Jahali, a cikin su yake. To sai Allah ya sa masa soyayyar manzon Allah. Rannan sai ya kira manzon Allah dina cin abinci a gidansa.
Da annabi zai ce abin ni na ga kana so na, amma in dai kana so in ci abincinka sai ka musulunta a hannuna yanzu, amma in baka ba zan ci ba. Ta ni ko in baka ci ban ji daɗi ba, to ni ko ba zan ci ba sai ka musulunta. Shikenan sai ya musulunta din. Da ya musulunta annabi ya ci abincin nasa, da kafirai suka sai kai ka zama menene, nan da nan sai suka fidda shi suka raba shi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya koma kafircinsa, ya koma cikin kafircinsa kamar yadda Allah ke ba da labari da istawaza alaihim shaytanu fa asum zikrallahu la tuhibbu shaytani. To da ya koma kafircinsa Allah ke ba da labari yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranan da Uqbatu ibn Mu'aytin zai ciza yatsa in ya ga mutanen annabi inda za su, ya ga mutanen Abu Jahl inda za su, ranan zai ciza yatsa. Ya ƙulu zai ce ya laitani takattu ma'ar rasuli sabila, wayyo Allah, wayyo kaitona, ina ma da na bi hanyar annabi din tare, ina ma da na bi hanyar annabi din mun tafi tare. Ya ƙulu ya laitani takattu ma'ar rasuli sabila.
يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا.
Ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. Yana kugi yana kuka yana ce ya wailata, ya kaitona, ya halaka na, laitani lam attakhiz fulanan khalila, ina ma da ban zabi Umayyah ibn Khalaf ko Ubay ibn Khalaf, na ji maganan su na mai da su ne khalilai na ba. Wa'annan suna son sa, yana son su, kuma yana son annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka raba shi da annabi din. To rannan zai cize ya zaki ina ma da ya tabbatar da soyayyar annabi, ya bi shi, ya bi hanyar sa, ina ma da bai bi waɗancan ya mai da su badaɗansa ba, su Umayyah ibn Khalaf, su Ubay ibn Khalaf, su Abu Jahl. Ya laita lam attakhidh fulanan khalila, ina ma da ban riƙe su badaɗai na ba. Fulanan da larabci wane kenan. To kaga mun an ce wane abu ne wanda kawai wani abu ne kawai wane, amma da Abubakar ne sai a ce masa ulul fadli, in ba faɗi sunan sai a ce ulul fadli, ulul fadli minkum wasa'ati. Amma wannan da yake banza ya ce fulanan wane, ina ma da ban zaɓi wani na mai da shi ba daɗi na ba, wani kafiri kenan.
لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. لقد حقيقة أضلني عن الذكر, shi fulanan ɗin nan Ubay ibn Khalaf din ko Umayyah ibn Khalaf da su da ƴan uwansu Abu Jahl, wa'annan kafirai wanda ya fara yin magana ya jashi shine yake nufi a nan. Laqad haqiqa adallani an zikri, ya ɓadda ni, ya hana ni zikiri, ya fidda ni cikin hanyar zikiri. Domin musulunci dukkan sa gabaki da hanyar zikiri ne, ba za ka shiga cikin sa ba sai ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka shiga ciki dole ne, Imam Shafi ya ce duk wanda ya yi sallah bai yi salatin annabi bai da sallah shi a wurinsa. Amma Maliki ya ce mustahabbi ne ka sa salati a cikin tahiyyar ƙarshe. Amma Imam Shafi ya ce dole ka sa salatin annabi cikin sallarka. To saboda haka istighfari zikirin Allah ne, salatin annabi zikirin Allah ne, balle fa la ilaha illa fa afdalu wujuhi zikri. Ya raba ni da zikiri, ya laita ni lamattakhidh fulanan khalila laqad adallani an zikri, ya batar da ni, ya raba ni da zikiri ba da izja'ani, bayan annabi ya zo mini da alqur'ani ya tunatar da ni Allah na musulunta. Laqad adallani an zikri ba da izja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Allah ya ce Allah yayi wa kansa kirari, amma kuwa shaiɗan da zamar da ɗan adam yake. Ashe mutum ya riga ya samu annabi gashi a hannunka ka yadda ka musulunta, sannan waɗansu banzaye su ja hankalinka su raba ka da annabi, su raba ka da zikiri. Wato duk kullum fa annabin yana nan a zamanin sa fa muke, domin ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum ya tare da masoyinsa. Shin muna son sa ne ko ba haka ba ne? Muna tare da shi kenan ko? A to ashe annabi yana nan. Annabi ya rasu don shi ba Allah ba ne, amma bayan ya rasu sai yana nan a matsayin sa na asirin Allah. Domin da baya nan tare da mu, in za mu yi tahiyya ba za mu ce assalamu alayka ayyuhan nabi ba, domin duk inda muka yi tahiyya da Allah kuma muna tare da annabi. Wa rafa'ana laka zikraka, duk inda sunan Allah yake sunan annabi yana wurin, ko bawansa ne, manzonsa ne, ba ɗansa ba ne, ba sharikinsa ba ne, ba ɗan bawansa ne sallallahu alaihi wasallam. Ya laita lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani. Haqiqa shedan ya raba ni da zikiri bayan zikiri ya zo mini. Yanzu wanda ya maka wa'azi ka bar zikiri ya zama mai kedan, in ji Qur'ani ba. Laqad adallani an zikri ba'da iz ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Shaytan ne yake raba mutane da zikiri.
Istahwaza alaihim shaytan fa ansahum zikrallah ulaika hizbu shaytan ala inna hizba shaytan humul khasirun. Wa kana shaytan lil insani khazula.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Tunda muka fito daga farkon surar, kafirai su faɗa, in sun faɗa Allah ce masa gaya musu kaza, ka rushe maganar su. Su sake faɗin wata, sai Allah ce gaya musu kaza, ka rushe maganar su. Qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafurur rahim. Komi suka faɗa Allah ya ce masa gaya musu kaza, ka rushe maganar su, har aka iso nan. To yanzu kuma annabin ne zai yi magana. Da sun ce, me yasa Allah da mala'iku ba za su zo mu gansu da idon mu? Allah ce ai ka gaya musu ganin mala'iku ai ba albishir ba ne wajen kafirai, an wuce nan. To yanzu manzon Allah da kansa ne shi kuma ya maganarsa. Wa qala rasulu, wannan babban manzo tsakanin Allah da annabi kenan. Ya rabbi, bai ce wa qala Muhammadun ba, a'a, kamar yadda yake ce qala Musa wa qala Ibrahim wa qala Nuh, a'a, wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya Allah, ya ubangijina, kamar yadda ka gani ka sani dai, inna qaumi, mutane na Qurayshawa, mutanen Makka, ittakhadhu, sun mai da hadha alqur'ana, wannan alqur'ani, mahjuran, abun kauracewa. In ma ina karantawa sai su ce ai ta muryoyi sama sama, ai ta muryoyi sama, hana mutane jin alqur'ani. Walghaw fihi la'allakum taghlibuna. Kaga yadda suka mai da alqur'ani, Allah sai ya bashi haƙuri, ba zai bashi amsa ba sai bayan an yi ayoyi fiye da 50 nan gaba ya bashi amsa akan wannan. Su kan daga faɗa sai a ba su amsa, daga faɗa sai a ba su amsa, amma shi nan sai an saisaita masa tukuna a hankali, a hankali, a hankali, sannan ce la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin in nasha nunazzil alayhim minas samaa'i ayatan fadhallat a'naquhum laha khadi'in wa ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin faqad kazzabu fasayatihim ma kanu bihi yastahzi'un. Kai kadai ne aka ƙaryata? To sai a lissafo masa da وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي. بسم الله.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. Ya Rasulullah, kai haƙuri, haka abin yake tun daga tun zamanin da haka yake. Duk annabin da na aiko sai miyagun mutane sun tashi sun zama maƙiyansa, haka abin yake. Ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Kai haƙuri, haka abin yake. Ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Ai Allah shine isasshe, inda ya ga dama da ya shiryar da su tuntuni, kuma ka tabbata kai zai taimake ka. Shi hadiyan law sha'a, nasiran laka, shi mai shiryar da su ne in ya ga dama, kuma zai taimake ka yadda ya alkawari, sallallahu alaihi wa sallama. To da ya ce aduwwan min al-mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira, to zai dinga lissafa masa su mujrimin din. Zai ce, zai faɗi kissan Musa da Haruna da gwagwarmayarsu da Fir'auna. In ya faɗa sai wa Adan wa Samudan wa ashabar Rassi wa qurunan baina zalika kasira wa kullan darabna lahu al-amsal wa kullan tabbarna tatbira. To sai a yi ta maganganun Ar-Rahman wanda ake magana a kansa. In an wuce sai an shiga waccan sura, sai a mayar masa da amsa, sai ce to mun dawo kan da kake cewa inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. To sai a kissanta masa kissan Annabi Musa din cikakkiya wanda aka soma daga nan, ba cika ta ba, cikakkiya. Sannan a ce watlu alaihim naba Ibrahim, nan ma ai cikakkiyar kissa. Sannan a ce kazzabat qaumun Nuhin mursalin, shi ma ai masa kissa. A ce kazzabat Adun mursalin, ai masa kissa. Kazzabat Samud mursalin, ai masa kissa har yanzu. A ce kazzabat qaumun Lutin mursalin, ai masa kissan Lutu din. Sannan a ce kazzaba ashabul aikatal mursalin. To in an gama sai a ba da amsar ayan nan ta gaba. Laula
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
To in an gama tsakaninsa da mujrimai din, An ƙare kissar Adawa, an ƙare kissar Adawa da saboda an iso kissar Shu'aibu da mutanensa an gama, sai a amsa wannan magana da suka ce laula nuzila hadha alquran jumlatan wahida, tace wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Ko rana ɗaya ka saukar da shi ma dai Allah ne ya saukar da shi, ko cikin kwana shekara 23 ɗin ma dai Allah ne ya saukar da shi. Duk dai wannan ana ba shi haƙuri ne sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba laura wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida kazalika nusabbitu bi fuadak wa rattalnahu tartila. Sun sake yin magana har yanzu, sun ce to da alqur'anin nasa da gaskiya ne, me yasa ai mun ji labari, mu dai ba malamai ba ne amma muna jin labari, ai an ce a tauran Annabi Musa lokaci da aka saukar masa da ita, haka injila Annabi Isa, haka Dawud, zaburar Dawud, to shi ma da gaskiya me yasa ba a saukar masa da ita ba sai dan kadan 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 kadan, da wannan zuwa alqur'ani jumlatan wahida, me yasa ba a saukar da shi gaba ɗaya ba? Sai Allah ya ce haka ne, ka ce musu haka ne, kazalika linusabbita bi fu'adak, na yi wannan ne don ka riƙa jin daɗi kullun labari yana zuwa maka daga Allah, don ka ji daɗi kullun labari yana zuwa maka daga Allah. Sahabbanka aka musu karatu su haddace ko suna jiran wani, yan kawo wannan sun haddace suna jiran wani, har shekara 23 nan ya zama tsakaninka da Allah babu fatara. Linusabbita bi fu'adak, saboda haka muka yi haka, da mun saukar da shi gaba ɗaya ne sai ita wahalar neman haddacewa din, amma an kawo wannan an haddace, ana neman wani an kawo an haddace a cikin shekara 23. Linusabbita bi fu'adak, don mu ƙarfafa zuciyarka ne, mu tabbatar da kai akan jin daɗi kai da sahabbanka. Warastalna, saboda haka muka jera shi tartilan jerawa, sura bayan sura, aya bayan aya. A shi alqur'ani an saukar mana da shi ne gwargwadon yadda za mu iya, don mu aka saukarwa da shi, kuma shi maganan Allah ne, sifan Allah ne, sai aka saukar mana da shi gwargwadon yadda za mu iya. Mu mutane ne, muna magana da sauti da harafi, kenan lalle ne a kawo mana shi yayi magana da sauti da harafi don ya fahimce shi. Sannan kuma ya zama yana da iyaka, yana da farko, yana da ƙarshe, yana da bayyanawa, yana da ɓoyewa. Kuma tunda yake karatu ne ya zama yana da lahani da li'irabi, in an yi kaza an yi lahani, in an yi kaza an yi li'irabi. Saboda haka da kama gwargwadon yadda za mu iya. Saɓanin salatin annabi, shi alƙur'ani ya fito daga Allah ne wurin da ba iyaka a yawa, ba iyaka a girma, ba iyaka a komai. Ƙur'anin ba daga Allah, amma yana tahowa, yana ana sauwaƙewa, yana har ya zo daidai da mu, ya zama daidai da mu kamar yadda kake so nefa su baka wuta daidai da kai, yadda bai kona gidanka ba. Haka famfo kowanne a ba su daidai da su, to haka aka kawo annabi alqur'ani daidai da mu, yadda aka kawo annabin daidai da mu. Amma shi salati shi kuma ya alqur'ani ya taso inda ba iyaka ya sauka wuri mai iyaka, wurin dan adam inda zai masa aiki. Shi ko salati sai ya tashi wuri mai iyaka ya koma wurin da ba iyaka wurin Allah. Domin mai karatun Qur'ani in zai karatu sai inna anzalna fi lailatul qadri inna a'tainaka al-kawthar, sai ka ji kamar shi ne yake magana. Amma mai salati ya ce Allah kai wa annabi salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah ne zai masa salati. To shikenan je ka Allah ya masa salati, kai ma yayi maka irin naka guda 10 irin nasa. Kaga salati ya tashi wurin da yake da iyaka ya fada inda ba iyaka, inda Qur'ani ya fito wurin Allah. To sai ya zama ladansa ba shi da iyaka shi salati saboda wannan. Amma duk da haka Qur'ani sai ya yadda ake biyan ladan komi. Idan za ka yi misali an ce salati ladansa ba iyaka ko, in kai salati ɗaya Allah da kansa zai maka salati irin nasa guda 10. Salatin Allah guda ɗaya ku ba wanda ya san iyakan ladansa sai Allah ɗin. Domin da za a tara ladan ibadun mutane gabaki ɗaya a yi dalansu, a kawo salatin Allah guda ɗaya, wancan dalan ladan mutane sai zama inda kun salatin annabi, salatin Allah ko zama inda Allah, ma inda kun yaya yanfadu kuma inda Allah baqin. To da yake ladan an dangana wa mutane sai ya zama yana da iyaka, amma salatin Allah tun da yake na Allah ne bai da iyaka. Amma sai Qur'ani ya sa hannu yake zama salati. Magana da wasu ke cewa wai waɗansu mutane suna da salatul fati sun ce tafi Qur'ani, to wanda ya faɗa dai shi ya faɗa, yan dariƙa kan basu da abin da ke Qur'ani. Wanda ya faɗa aka ji a bakinsa to shi ya faɗa. Mu ne yan Tijjaniya ba mu da abin da ya kai Qur'ani balle ya fi Qur'ani. Da muna da shi da mun kai gidan rediyo an tallata mana ga mun samu wani abin da ya fi Qur'ani, to Allah ku zo ku karɓa. Mun taɓa cewa muna da shi? To duk wanda ya ce muna da salati mun ce ya fi Qur'ani shi ya faɗa. Kamar da suka ce laskan zagi ne muka ce su suka faɗa, to salati ya fi Qur'ani ma su suka faɗa a bakin su muka ji, mu san haka ba.
Abin da Shehu Tijjani ya rubuta a Jawahirul Ma'ani, ya ce harafi ɗaya na Alƙur'ani ba wani abin da za a karanta da baki ya kai kamar sa. Komi yana cikin rubuce cikin Jawahirul Ma'ani. To su wayannan masu zagi ko abin da suka dama suke faɗa, ba wai abin da in kace ɗauko littafin ka nuna mana inda ɗariƙa suka faɗa, ba za ka samu ba. To saboda haka, amma mun an dai san shi salati ya fita daga ɗan adam mai iyaka ya koma wurin Allah mara iyaka. Qur'ani ya fito daga Allah mara iyaka ya sauka kan ɗan adam mai iyaka. Saboda kan karanta harafi ɗaya na Qur'ani, aƙallan lada 10 za a baka. Shi Qur'anin yana da haruffa kusan 400,000, wato da idgami banda fakki, kusan 400,000. To kenan in ka ce kowane harafi za a samu lada goma goma, kaga ka samu lada kusan miliyan 4 kenan, banda la'ana. Domin rubba qari'in lil qur'ani wal qur'ani yal'anuhu, da yawa mai karanta Qur'ani, Qur'ani yana la'antarsa. Sai na ji wani mai wa'azi ce annabi ba zai faɗi wannan ba, annabi ba zai faɗi wannan, annabi da zai ce mutum ya karanta Qur'ani, Qur'ani ya la'ance shi. Da yake jahilai ne miskinai, da Allah babu la'natullahi ala zalimi a Qur'ani? Azzalimin ya karanta wa karanta kenan? Babu mai ƙaryaci mai karanta Qur'ani? Ba la'natullahi ala kazibina? To wa ya karanta? Shi ya karanta, shi ne Qur'ani ya la'anta ko? To Qur'ani sha'aninsa ba dama ne, ba yadda za a yi musulunci ba Qur'ani. Amma salatin annabi neman falala ne daga Allah.
ولا ياتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Wala yatunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Dukkan misali da suka buga maka, unzur kaifa darabu laka al-amsal fadallu fala yastati'una sabila. Duk abin da suka buga maka misali muna da maganin sa. Duk abin da suka ce, kamar yadda in sun ce kaza mun ce kace kaza, in sun ce kaza kace kaza din, to komai suka kawo muna da misali da za mu buga ba, mu buga ya doke nasu. Kamar yanzu misalin shari'ar musulunci, idan mutane sun ce shari'ar musulunci bata dace da wannan zamani ba, saboda zamani yanzu an ci gaba, shari'ar musulunci bata dace da wannan zamani, mu ce mai maganan nan kai musulmi ne? Ya ce shi musulmi. To da kafiri ne da ba za mu masa magana ba, amma tunda kai musulmi ne, tunda wannan shari'a ta Allah ta annabi bata dace da zamani ba, to wannan ƙasa ta tsufa, ka naɗe mana ita ka kawo mana sabuwa, domin an ci gaba a so wannan ƙasa an yi kashi da yawa a kanta, bata dace da wannan zamani na tsafta ba, a naɗe mana wannan ƙasa a kawo mana sabuwa. Wannan rana ta daɗe tana aiki ta gaji ta tsufa, a kawo mana sabuwa. Wannan sama ta gaji, a naɗe mana ita a kawo mana sabuwa. Tunda daga inda waɗannan abubuwan suka fito a halicce, Qur'ani can ya fito a sifa, ya fi su ƙarfi. Shi Qur'ani sifa ne ba halitta ba ne, amma sama da ƙasa da al'arshin da komi dukkan su halitta ne gabaki ɗaya. Duk wanda ya ce shari'ar musulunci bata dace da zamani wuce, to in dai gaskiya ne to ya naɗe mana wannan ƙasa da muke kai ta tsufa, kashi yayi mata ya bata dace da zamani ba. Kuma a naɗe wannan sama, a kawo da wannan rana, a kawo na sababbi wanda suka dace da zamani saboda an ci gaba. Subhanallah, subhanallah. To duk misalin da wani kafiri ya buga, za mu kawo mu musulmi mu buga misali mu watsar da nasa. Subhanallah. Wala yatunaka masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Duk misalin da suka buga maka don su bata annabcinka, wallahi muna da maganar da za mu faɗa mu rushe maganar su, mu fassara kowa ya gane su ne masu ƙarya. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqq wa bil haqqi anzalna bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Kowa zai san abin da kake ciki shine ainihin gaskiya, wanda ya saba maka shi yayi ƙarya ko su nawa ne.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Allazina yuhsharuna ila jahannama ulaika sharrun makanan wa adallu sabila. Can baya sun gaya maka mali hazar rasuli ya kulu ta'amu yamshi fil aswaqi. Wani irin manzon Allah ne wannan mai cin abinci mai tafiya kasuwa? An ji da kafa kake tafiya kasuwa ko da mai tafiya da a kasuwa da kafarsa guda biyu, da wanda wa nahshuru yawmal qiyamati lawjin umyan wa bukman wa summa, ran lahira da fiska zai taka ya je wuta. Mai taka da kafa biyu ya je aljanna, ya je kasuwa ya sayi abin sai dawo, da mai taka da fiska ya je wuta ya halaka ba mutuwa la mutu biya wala hai, wanne ne yafi? Mai taka da fiska ya je wuta, Wa nahshuruhum yawm al-qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma fi jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Da mai tafiya da kafafuwan sai je kasuwa ya gama bukatun ya dawo gida, da mai tafiya da fuskansa har cikin wuta ba zai dawo ba, wanne ne yafi abin dariya inda abin dariya ne? To dukkan misalin da suka buga maka za mu kawo misalin buggina su. Wa nahshuruhum yawm al-qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Allazina yusharuna ala wujuhihim ila jahannama, su ne mutane na gaya maka su da fuska za su yi tafiya rannan zuwa jahannama. Ula'ika su waɗannan sharrun makanan, su ne lamarinsu, wato wurin zamansu ko wurin makomansu ya fi muni akan makomar wanda zai taka da kafa sai je kasuwa ya dawo. Wa dallu sabila, shi ya fi bacewa.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. To aduwwan minal mujrimin din kenan an soma lissafi. Walaqad haqiqa atayna Musa alkitaba, Annabi Musa yadda muka baka littafin nan alqur'ani, yadda muka baka wannan alqur'ani, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdi liyakuna lil alamin nazira. To haka muka ba Annabi Musa da Haruna su ma mun ba su littafi. Walaqad atayna Musa alkitaba waja'alna, sai muka sanya akahu dan uwansa ma'ahu tare da shi waziran, ya zo wazirinsa mai taimakon sa ɗaukan nauyi, wato wizru nauyi, wanda zai ɗauki nauyi daga cikin nauyin da aka dora maka shine wazirinka mai ɗauka maka nauyi.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. فقلنا sai muka gaya wa Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, muka ce izhaba ku tafi ila alqaumi allazina kazzabu bi ayatina, na aike ku zuwa mutumin da mutanen da suka karyata ayoyinmu. Wato ilimin Allah ya ihada da komi, Allah ya riga ya san Fir'auna har ya mutu ba zai musulunta ba, wahala dai za a tasa da shi ba zai musulunta ba har da zai halaka. Duk wannan wahaloli da Musa da Harun suka sha, Allah ya san Fir'auna ba zai musulunta ba. Kaga tun da farko haka ya faɗi, izhaba ila alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina fadammarnahum tadmira. Wanda suka karyata ayoyin fadammarnahum, muka halakar da su tadmiran. Kai ma kai haƙuri, haka za mu yi da kafiranka.
وقوم نوح لما كذب الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Wa qauma nuhin lamma kazzabu ar-rusula aghraqnahum wa ja'alnahum lin-nasi aya wa atanna liz-zalimina azaban alima. Kai haƙuri, dama mun gaya maka dukkan annaba sun gamu da mujrimai irin naka din. Yadda za mu gaya maka yadda suka rayu, yadda ƙarshen su ya zama, kai ma haka ƙarshen ka zai zama, kai ne a sama da jama'ar ka, su kuma halakakku za su zama. Wa qauma nuhin lamma kazzabu rusul an gharaqnahum, ishtigali kenan sai kiran wannan da irabi, an gharaqna qauma nuhin. Wa qauma nuhin, mutanen annabi Nuhu, lamma kazzabu rusula, yayin da suka ƙaryata manzanninmu, domin ƙaryata annabi Nuhu ya shigar da ƙaryata dukkan manzanni, kamar yadda zai zo cikin tafsilin wannan karatu. Kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, kazzabat adul mursalin, kazzabat samudul mursalin. Ko waɗanne annabi ɗaya suka ƙaryata, amma sai a maka musu duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya, sauran ma ya ƙaryata su. Idan ka yarda da Annabi Musa da sauran dukkan annabawa, baka yarda da annabi Isa ba, an ƙaryata ka, ka ƙaryata dukkan annabawa, Allah bai yarda da kai ba. Idan ka ƙaryata duk, ka gaska dukkan annabawa har annabi Isa, ka ƙaryata annabi Muhammadu, to ka ƙaryata dukkan annabawa gabaki ɗaya. Domin shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce duk mutumin da yake ya yi imani da Allah da ranar lahira, to in ya ji karatun Qur'ani lalle zai sallama. An garagnahum wa qawma nuhin lamma kazzabu rusul an garagnahum, mutanen annabi Nuhu ma da suka ƙaryata ka, suka ƙaryata manzanni kamar yadda kafiranka suka ƙaryata ka, an garagnahum, mun halakar da su a cikin tufana. Wajalnahum lin-nasi aya, sai muka mai da su aya. Wa atanna liz-zalimin azaban alima. Kuma mimma kadi'ati mu ughriqu fa udkhilu nara, wato dulmuyan su a cikin ruwan fa can suka zarce cikin wuta, ga dulmuya a cikin ruwa, ga kullewa kuma cikin wuta. Wajalna lin-nasi aya, mun mai da su aya. Wa atanna, mun shirya wa lizzalimin, waɗannan kafirai na annabi Nuhu, azaban alima, azaba mai radadi.
وعادا كثيرا.
Wa adan wa samudan wa ashabar Rassi wa qurunan baina zalika kasira. Haka adawa sun ƙaryata annabi Hudu, haka samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu. Wa adan wa samudan wa ashabar Rassi, haka ma'abuta rijiya su ma sun ƙaryata Annabi Shu'aibu ko kuma wani annabi daga cikin annabawa. Wa adan wa samudan wa ashabar rasi wa qurunan baina zalika kathira. Akwai annabawa da jama'u da yawa tsakankani wanda ban faɗe su ba, zan faɗa maka waɗansu a cikin wannan sura ta gaba.
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Wa kullan darabna lahu al-amsal wa kullan tabbarna tatbira. Dukkan su da muka aiki annabi zuwa gare su ba irin misalai da mai musu ba. Wa qad min qabli min masulat, misalai iri iri na jawo hankali ba abin da ba mu faɗa musu ba. Wa adan wa samudan wa ashabar rasi wa qurunan baina zalika kathira wa kullan darabna lahu al-amsal. Dukkan su mun buga musu misalai, amma duk da haka sun kafirce. Wa kullan tabbarna tatbira, sai muka halakar da su kuma halakarwa. Haka za mu yi da mutanen ka ya kai haƙuri.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
Bismillah, an baka minti ɗaya.
Muna so mu sanarwa ne.
Ran Alhamis dai za mu ɗaure karatunmu.
Ran Alhamis za mu ɗaura karatu kamar da ake ji ana sanarwa a rediyo, amma akwai wani kuskure ɗaya da ya zo a cikin sanarwar. Ba a faɗan ko kuma mu ne ba mu rubuta ba ko su ne ba su karanta ba, ba za faɗan cewa za mu ɗaura karatu a dandalin Murtala ranar Alhamis. Saboda haka kowa ya sani, wanda ya ji ya gaya ma wanda bai ji ba.
Musu ma masu rediyon. A Murtala, a Murtala.
Murtala Square.
Inda aka saba ɗaure karatun kullum.
Na za mu yi a Murtala, wanda ya ji ya sanar kafin mu koma masana ne su gyara.
Karfe 10 ko?
Karfe 10:30 na safe zuwa 11:30, in Allah ya kai mu ranar Alhamis haka za a yi. Allah ya ba ku ikon zuwa.
A karrama Alqur'ani, a taru.
A taru, kowa ya zo.
Allah ya mana gafara. Akwai saurani? Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya ji kanmu da iyayenmu da iyayen da malamanmu da malamanmu. Allah saka shi mu da alheri. Allah kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah kiyaye mana ƙasar mu. Allah sa mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shiga wazifa, bismillah. In shiga dariƙa ba a fita, ba hada da wata dariƙa, ba a ziyarar wasu malamai waliyai wanda suke cikin dariƙa, za a kula da sallah, za a girmama iyaye, za a jami'in wazifa, jami'in zikirin juma'a. Ka yarda ko? Ba a shanta ba. Na baka diga Shehu Tijani, ka je a koya maka. Allah ya mana gafara, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ربك هدي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.